بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya ba mu zarafi da dama na dawa kan wannan darasi na Alƙur'ani mai girma wanda muke a cikin Suratul Anfal, kuma muna kan aya ta 50 zuwa 51, wanda yau muke tsammanin za mu fita daga cikin wannan insha Allah, kuma sai mu duba aya ta gaba mu ga darussan da muke ciki wadda za mu iya ɗauka da wadda tunaninmu kuma ya fada a kai. Kafin mai karatu ya karanta mu shiga, akwai tambayoyi. Wanda ce, da fatan malam kana lafiya, assalamu alaikum. Malam, mutum ne ya rasu, wato ya rasu aka ɗau lokaci ba a raba gado ba, har ɗaya daga cikin magada ya rasu. To malam, za a raba gadon da wanda ya rasu, don shi ma ya rasu ya bar yaransa? A wani dama abu ne a fili, a raba gado da shi. Ai ko tsakanin su minti ɗaya ne sai ya ci gadonsa. Lahza malamai suka ce, in an yi ko accident ko ɗaki ya faɗo ko wani abu da wadda zai gada, to sai aka zo aka samu wannan ya rasu da minti ɗaya sai wannan ya rasu, kuma akwai gado a tsakaninsu, to za a raba gado a ba ma wadda shi wato ya rayu da minti ɗaya bayan wancan. Don haka dole ne za a raba da shi, sannan gadonsa kuma sai a raba ma 'ya'yansa. Haka ake yi. Tambaya ta biyu ya ce, kamar yadda aka ce ana irin taurari da nake gani suna faɗuwa, da su ake jifan shaidanu. To ai labari ka bamu, ba wata tambaya a ciki. Ya ce yana ganin tauraru suna faɗuwa, kuma ya ce da su ake jifan shaidan. To sai mai daga nan? Kawai ka bamu labari da wannan, yana ganin taurari kuma ya san da su ake jifan shaidan, ake jifan shaidanu ko? Ai na ga labari ne, ba tambaya. Ba tambaya ba ce wannan. Na? Yana ganin suna faɗuwa. To ai ba tambaya ba ce, labari ne kawai. Ai shi sa ko Alkur'ani ake karantawa muna kula da labari da kuma hukunci. Akwai abin da Allah labari yake bayarwa ko? So ba mu fahimci dai abin da ya sa yake wannan tambaya ba. Na'am, kai ka gane? In ka gane zo ka yi bayani. In ba gane ba ko mu gane ba kawai. Ni dai abin da na fahimta kawai labari yake bayarwa.
Ya ga taurari suna yawo a sama. Shikenan. Mun gode da wannan labarin. Ni dai ban ga wata tauraruwa tana yawo a sama ba, amma kaga shi ya gani, kuma saboda ni ban gani ba yana ban labari. Namba ta uku, ban sani ba ita ko tambaya ce ita ma ko labarin ne. Ya ce, malam, mijina muna da yara biyu. To ya nuna kamar mace ce ma kenan ko? Malam, mijina muna da yara biyu, sai ya ce kar na ƙara haifuwa. Sai na samu ciki, sai ya ce in zubar, sai na ƙi zubarwa. Sai ya daina zuwa inda nake. Don Allah malam, a ja hankalin maza masu irin wannan halin. Ɗauko shi zaki sai ki zo wajenmu da shi, sai mu ja hankalinsa. Amma waɗanda za mu ja hankalinsu watakila duk anan ba sa da irin wannan halin. Yawa mai gidanki ko wajen karatun baya zuwa? Da yana zuwa watakila ba zai ce ki je ki zubar da ciki ba. Ya nuna rayuwarsa kawai yake ta yadda ya ga dama. Amma mai hankali wanda yake sauraron malamai, ciki ya shiga ka ce a zubar da shi, baya zuwa wajen karatu. Ko kuma in yana zuwa to yana yin abin da ya ga dama ne. Mazaje suna da wata matsala wanda mutum sai ya taƙaddara wannan ɗan idan ya zo shi yanzu kuɗin makarantar shi ma kaza da kaza da waye waye duka ya ta lissafi, ya ce kada a yi ciki. Da kuma cikin nan ita kanta matar ba ita take saka cikin ba. Kuma shi Allah duk yadda yake son ya baka ɗan ba zai saka cikin haka kawai ba sai ka yi jima'i. Kaga kai ne ma aula da ba za ka ciki ya shiga, kar ka yi jima'i kawai ka zauna a gefe. Kai mana ba sai ka yi wani ka samu haifar to kuma ya za a yi ka zama ɗan amore kuma kada Allah ya more ka. Misali ne muke ko? Ba haka ba ne? Kuma ka zama ɗan amore shi kenan, kada shi kuma Allah ya ɗora maka nauyi. Kai ta kwasan gara ɓasa shi kenan, ba zai yi ba malam, haƙuri za ka yi. Kuma wallahi wasu mutanen suna hana kansu arziki da wannan ba su sani ba, don wasu 'ya'yan su ne arzikinsu. Wallahi malam, akwai wasu iyayen sun je Makka, sun shiga mota, sun yi gida, an musu duk abin da ya kamata saboda ɗan da suka haifa. Ya tsufa amma yanzu 'ya'yan da suke da komai. Yanzu kai kana cewa babu, baka sani ba ma mai arzikin bai iso ba tukunna. Wataƙila duk waɗanda ka haifa guda biyu masu dukan ka ne. Wallahi billahi. Yanzu akwai wata takarda an ba mu ita, watakila sai mun je fada za ka ji tambayar da aka rubuta. Ya zo ya samu wai babansu yana dukan mahaifiyar. Ya yi ƙoƙarin ya hana, to shi ma sai bai hannu ba uban, kawai sai shi ma fara dukan uban. Shi ne har uban ya faɗi. To yanzu tambayar mu ake, waya kuskure ne koya? Takardar tana cikin karatunmu na dare. So kaga wannan ya samu ɗan da yake dukansa ai har kuma ya doke shi ya faɗi. To kai ba a san wanda ka samu, watakila mai arzikin da tausayin duk yana baya. Wallahi abin da za ka yi in kana so ka sallama ma Allah, ko kuma ka bi tsarinsa. Ka sallama ma Allah sai ka bi tsarinsa. Ai ya baka tsarin da za a samu tazarar haihuwa. Ko Allah bai ba da tsarin ba? Ya ba da tsari. To ka yi ƙoƙari ka bi tsarin, sannan sai ka gaya ma Allah ya baka masu tausayinka. Amma idan ka tsare, to idan kai wasa da wadda ka barin da shi Allah zai amfani ya azabtar da kai. Komai Allah yana iya yi. Program muke a radio live, an ba wa mata dama su rinka bugo waya, shine mimbarin mata.
Su masu gidan rediyo suka ƙagi wannan shirin saboda suka ce maza suna samun mimbari duk Juma'a, amma mata ba su da wannan. Sai suka ƙago wani shiri, sai a buga a yi tambaya da matsala. Sai wata ta bugo, abinda take tambaya, mijinta ya ce mata kada ta kuskura ta ɗauki ciki, kada ta kuskura ta ɗauki ciki. Yanzu ya za a yi? Na ce to ai amsar ɗaya ce, ba wani damuwa, ki ce masa kada ya kuskura ya yi jima'i. Yadda ya faɗa haka za a gaya masa. Na ce ki gaya masa kar ya kuskura ya yi jima'i, domin in ya kuskura ya yi jima'i to zai Allah ko zai nasa aikin, ko kuma kai sai kai jima'i kuma ka hana Allah aikinsa. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wannan wani abu ne da wanda mutane suke tasawwara hankulansu da Allah ya wuce haka. Kawai ka nemi alheri a gurinsa, ka nemi mai albarka a gurinsa, ka bi tsarin da ya tsara maka, sai ka huta. Amma ka zo kana kafa wa matarka wani doka, kai kai ne jima'i, wanda kuma ka san jima'i shi ne sanadi ko saboda haka sai ka bi tsarin Ubangiji. Akwai tsarin da Allah ya yi na haifuwa, ana iya ba da tazara, sai ka zauna da matarka ku bi wannan tsarin da Allah ya faɗa. Kafin a sake haifuwa a samu shekara 3, wani abu mai kama da haka. Allah bai hana wannan tsarin ba, ya ba da damar da za a yi. Kaga sai ka bi tsarin aiko. In baka san shi baka tambayi masana su maka yadda tsarin yake. Shi abin da kawai shari'a ba ta so shi ne tsare haifuwar kwata-kwata, kuma yanzu shi ne halin da kai ka ɗauko. Bayan ka yi ma Allah laifi kuma baka yi tsarinsa ba, kuma ka ce kar ma ya kuskure ya saka halittar ɗa a cikin mahaifar matarka, amma kai jima'i, anya kai za ka gaya ma Allah abin da zai yi, kuma ka je ka yi jima'i, kuma ka gaya masa kar a yarda a saka. Kuna ganin akwai hankali a ciki? Ya yau na fito fito na fito ma da Allah. Malam, ka bi tsari ko baka ji ba ne? Ka bi tsari kawai. Ai ina jin yana nan gurin, yana nan kuma ne yana gurin. Kuma ni ba faɗa na haɗa ba, kada ka je ka faɗa ta ka ce wato tambaya ma kika rubuta kenan ko. To na ji malam yana wata magana wai ina gurin. A'a, ni ban ce na san ka ba wallahi. Malam, karanta mana ko mu ci gaba. Allah ya rufa asiri. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, wato walau tara, da za ka gani ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idh yatawaffa al-mala'ika, tawaffa alladhina kafaru al-mala'ika, lokacin da mala'iku suke karɓar rayukan waɗanda suka kafirta, suna dukan fuskokinsu a lokacin, suna dukan bayansu, suna ce musu ku ɗanɗani azaba ta gobara. Wannan yana faruwa saboda abin da hannunku ya gabatar, kuma Allah ya ce ba azzalimi ba ne shi ga bayinsa. Wannan aya ita ce kamar ta kusa da ƙarshe, za a fara kissar Fir'auna akan yaƙin Badar. Darussan da muka fitar a cikin wannan yaƙi na Badar, mun karanta darasi ɗai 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 shi ne har zuwa 21. A jiya mun karanta darasi daga ciki cewa sabo da kafirci Sababi ne na gushewar ni'ima. Sai muka ce, malamai suka ce, turo annabi a ƙasar Larabawa, Makka, Allah ya tada shi ya ba shi Alƙur'ani, ni'ima ce mai girman gaske wanda Allah ya yi ma wannan yanki. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani da ya sauka da Ka'aba da Allah ya ajiye a gurin, ya ba mu wannan gurin girman daraja, wadda yanzu duk musulmi a faɗin duniya yana da shauƙin ya je wannan gurin, yana kwaɗayin ya je wannan gurin. To Allah ya ba ku wannan ni'ima, amma kuma kuka ɗauko kafirci kuka saka, kuka ɗauko ayyukan sabo kuka saka, sai suka zame muku sanadiyar gushewar wannan ni'ima ɗin. Shi ne Ubangiji yake cewa, "Alam tara ila allazina baddalu ni'matallah." Shin baka ga waɗannan da muka ba su ni'ima sai suka canza ni'imar Allah, suka ɗauki kufran, kafirci, wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa mutanen su gidan halaka? Ibnu Abbas da ya zo fassara wannan aya yake cewa, "Hum wallahi kuffaru Quraish." Yace idan kana neman waɗanda aka ba su ni'ima suka canza ta suka ɗauko kafirci, wallahi su ne kafiran Qurayshawa. Alladhina baddalu ni'matallahi kufran, waɗanda suka canza ni'imar Qur'ani da ni'imar annabta da annabin da wannan addini da Allah ya ba su, suka ɗauko wani abu daban. Wa ahallu qawmahum daral bawar, suka jefa mutanensu cikin gidan halaka. Darasi na 22 shine anna Quraishan qad usibat bi uqubatin kathira qabla ghazwati Badr. Quraishawa Allah ya samar musu da uquba iri daban-daban masu yawan gaske kafin yaƙin Badar ya zo ya faru. Fa asabahum qahatun, fari ya same su, wa juhdun, wahala ta same su, hatta akalul izam, har sai da suka zamanto suna ɗaukar kashi a bola suna ci saboda yunwa da ta same su. Lakin na zalika lam yajid fihim shay'an, duk wannan abin da Allah ya musu bai samar musu da komai ba na su yi imani. Fastamarru ala shirkihim wa dalalihim, suka ci gaba da shirkarsu da ɓacewarsu. Hatta kanat waqa'atu Badr, har sai da yaƙin Badar ya zo ya faru. Fa batasha Allahu bihim batshatan kubra, Ubangiji ya kama su da kamawa wacce take mai girman gaske. Yana cikin wannan za mu iya gane cewa Allah yana turo musifa saboda ta zama wa'azi ga mutane, kuma domin su tuba su koma zuwa ga Allah. Amma duk da haka, da irin musifar da aka ba su ta fari da yunwa da ta same su, har ya zamanto suna bibiyar ƙashi suna ɗauka suna ci, amma haka ɗin bai samar da cewa sun koma baya daga wannan kafirci sun yi tunanin su bi Allah ba. Sai suka dage akan shirkarsu da ɓatarsu. Wannan kafircin ya ja su da ɓatar tasu da shirkar har ya kai su ga fitowa da yaƙar annabi, har aka je Badar. Wacan sai Allah ya musu kamu na ƙarshe, manya-manyan duka Allah ya kashe su a wannan yaƙi. Mun kawo wannan saboda darasin da mutum ya kamata ya kula da shi shine, idan talauci ya same ka, to kamata ya ka koma wajen Allah. Idan fari ya samu mutane, babu ruwan sama, kamata ya su koma wajen Allah. Idan tsada da wasu abubuwa na rayuwa suka yi tauri, suka yi kunci, to abin da ya kamata mutane su yi shine su koma ga Allah, ba su zamanto kamar waɗancan kafiran Qurayshawan ba. Hanyar sai a ƙara buɗe wata hanyar zalunci da ƙarin kafirce ma Ubangiji, har ya kusata da mutane kuma ya kawo azaba ta ƙarshe. Yanzu al'umma ta fara tana cikin wahala, da akwai tsada, da akwai wane ne da sauransu duka.
To mutane madadin su tuba su koma wajen Allah, to sai wasu ƙofofin suke buɗewa kuma na zunuban daban. Kada fa a kai matsayin da kuma Allah zai yi wa irin yadda ya yi wa mutanen Badar ko kafiran Qurayshawa, wato ya kama su kamu na ƙarshe. Saboda kaga duk abin da ake ciki, akwai waɗanda su ba su daina zalunci ba, ba su kuma daina zinace-zinace ba, ba su daina ayyuka na ɓata ba, duk waɗannan abubuwan da ake. Kaga kenan wa'azin da Ubangiji yayi yanzu kamar ana ƙara fusata shi ne akan abubuwa. Don haka idan Allah ya kawo wani abu, to tuba ake, sai a koma wajen shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kun ga duk abubuwan da 'yan ƙasa suke shan wahala da su, na tsadar wuta, na tsadar man fetur, domin dama su ne waɗanda suke ɗan ba ma ɗan adam sauƙi, da kuma tsadar harkar kiwon lafiya, ita ma ta yi tsada, da kuma tsada na karatu, shi ma ya yi tsada. Kuma dama waɗannan abubuwa in suka yi tsada, to shi talaka ai ya gama yawo. Dama kamata ya yi abubuwan nan guda huɗu, a ce dai farashi bai tashi ba, 'yan kuɗin da kake samu za su iya ririta maka zuwa wani lokaci. To ba a samu hakan ba. Wutar lantarki kana samu, domin wasu da ita suke amfana, suke yin sana'o'i. Ce ruwan sha ana samu, harkar kiwon lafiya ta yi sauƙi, sannan abin da ya shafi harkar ilimi shi ma ya yi sauƙi. To idan an samu waɗannan, to sauran rigingimu sai a barka da su. Ba ma kaga dukkan su waɗannan abubuwan da muka ambata, wannan gwamnatin da ta zo duk sai ta kalle su kuma ta ƙara musu kaya, ta ƙara musu farashi, ta ƙara farashin wutar lantarki, ta ƙara kuɗin wutar lantarki, kuɗin makaranta shi ma ya ƙaru ko? To kuɗin jinya ba shi ma dai gashi. To idan ka duba sai ka ga me abin da gwamnati ta yi ma talaka saboda ya sha rana ya zaɓe ta, kuma me gwamnati ta yi saboda su inuwa ce a bayan ƙasa, wanda ya ji zafi ya shigo ƙarƙashin su don ya ɗan samu sanyi. Sai ka ga ai babu. Kuma kusan fa yanzu in dai akan wannan ilimin ne da wannan jinyar da wutar lantarki da ruwan sha da wane ne duka, kusan talaka ba zai ma gane akwai gwamnati ba sai in ya ci karo da su za su yi tafiya, su yi ta masa jiniya ya ba su mulki. To nan ne yake gane akwai mulki, amma in ka zo asibiti ba za ka gane akwai ba, domin cajar ka ake iyaka. In ka koma kan wutar lantarki ba za ka gane gwamnati tana da wani abu da ta yi maka ba. Idan ka koma wajen man fetur, nan ma ba za ka iya gane akwai wani tallafi da gwamnati wanda kake samun sauƙi za ka yi alfahari da shi a matsayinka na ɗan ƙasa. Balle kuma ka kai ɗanka jami'a. Sai gaba ka gane ranar mulki sai in an fito za a tafi wani gu, sai a kunna jiniya a cika gari da baƙaƙen motoci. Ko fararen mota ba sa siya, sai baƙa baƙa wuluk. Kuma su shiga su lulluɓe, a yi ta sowa a gari, kya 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 kya. Dole ka ratse wallahi. Ka san akwai masu mulki, masu gari. Amma je ka ga asibiti, za ka ga masu gari. Ka je shan man fetur, za ka gane akwai a sauƙi da aka ba. Jinya in ta same ka, za ka gane akwai ɗan sauƙi da aka ba. To waɗannan abubuwa duk, to mutanen su karan kansu sai suka zama to kawai ba komawa wajen Ubangiji sai surutai. Kaga kenan ba zai canzu ba. Ba mu san da yanzu idan 2027 ta zo kuma ya za a yi ba. Tunda a can baya an ba ku taliya, kuka cinye taliyar, yanzu kuka zura idanu kamar 'ya'yan kaji. Wasu suka je suka yi wasu zannuwa, aka ɗau hotonsu suna gwaggwale idanu, suna ma talaka gwaliyo, kuma ana bashi, kuma yana ɗaura, Kuma kullum yana masa baliyo haka, irin kwalelen kan nan ya ta kallon mu a haka. Kuma a haka majoratin al'umma biyu bisa ukun ta har yanzu bata gane me ake ciki ba. Har yanzu cewa suke sai kayi irin azabar da ake sha, kuma wai sai yayi. Ba mu san dai ya za a yi ba, tunda watakila kun saba a can da taliya da yiwa, kuma in wani zaɓen ya zo kila a muku take away, ka yi taking kuma ka yi away, an gama da kai. Saboda babu da haɗin kai kuma babu lura, babu wa'azantuwa. Haka muke. Daga kayi wa mutum magana ya ce to shi da yake maganar da ya ba mu, ba bai ba mu komai ba. A'a, ban ba ku ba, ka je ban ba ka ba, bi wanda ya baka, ka bi shi, ka bi wanda ya baka. Ai dai za ka gane ko? Ko ma ka gane ne? Ko ka gane ne? A to ai kai daga gani mutumin da ya zo bai shirya ba, bai komai ba, haka kawai kai ka ce har goshi aka yi a gigice haka, mutum bai san kudu ba, bai san arewa ba, har yanzu ba gabar ba yamma ba sama ba ƙasa, haka fa kawai ake tafiya a ruɗe, haka ake tafiya ba. Abu na 23, darasi da aka samu a cikin wannan. So wannan darasi na 22, dole ne mu gyara halayyar, kada mu ci gaba da aikin sabo wanda yake jawo mana wasu fitintunu. Na 23 shine inna a'da al-islam min al-mushrikin wal munafiqin, makiya addini daga cikin mushrikai kafiran Larabawa da munafukai waɗanda suka bi Annabi da munafurci da wasunsu, la ya'luna juhdan fi qitalil muslimina, ba za su kasance, ba za su gajiya ba suna kawo wahalhalu ga masu addini. Munafukai daga cikin waɗanda suka ce sun yarda da Annabi da kafiran Qurayshawa su suke haɗuwa su rinka kawo munafurci da wahalhalu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wad'il khatat ko kuma khutat, da saka wasu matakai da suke tsatsarawa, wal makayid, da munafurce munafurce, makirci iri daban, li darbil islami wa ahli, domin su cutar da musulmai da musulunci. وقد أشار الله إلى ذلك, Allah ya yi ishara zuwa ga wannan da yake cewa wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun ridantar da ku daga addinin ku idan suka samu damar haka. Wannan da munafukai da mushrikai kafiran Larabawa nan ba za su gushe ba haka. To har yanzu munafukan cikinmu ba za su gushe ba suna wahalar da al'umma. Yanzu duk wannan tsare-tsaren da ake yi, inda barin talaka za a yi zaɓi abin da yake so kuma ya yi hankali, ai watakila da zai iya tumbuke wasu tun daga kan gwamnatinmu. To amma daga cikinmu za a zaɓi munafukai kuma a yi amfani da su kuma su ɗora su a kanmu. Hakan yake faruwa ko? Wannan ko yana shiga ɓangarori ɓangarori, hatta malamai za a iya yin amfani da su, wanda su ma munafurcin wannan abun ya shiga ko dan abun da za su samu, su ma za a iya yi. Sannan munafukan cikinmu 'yan boko wanda suke shirya takardun zaɓe, su ma za a iya yin amfani da su. Munafukan cikinmu 'yan siyasa waɗanda sun san za su samu burinsu a can, ta waɗannan guraren da duk ake bi, da munafukan cikinmu masu ɗamara, 'yan riƙe bindiga a sa bakin glass, su ma duk za a iya haɗa baki da su sai a gayyato muku waɗanda za su cuce ku, kuma a ba da sanarwa in an ga dama a ce an kafa dokar ta ɓaci a cikin garin, kar kowa ya fita, kuma a sanar a haka. Kai ka san ba zaɓen ka aka yi, kuma mutum ya zo ya rungumi Alƙur'ani ya ce zai rantse. Dole za ka yi ma Allah bayani wallahi, dan kai ka san ba ci kai ba ko? Dole ka yi ma Allah bayani, kuma ka zo ka rantse wa mutane da waɗannan dole. Shi yasa mala ya ce cikin wannan Munafukan cikinmu da waɗanda suke mushrikai su suke wahalar da al'umma, kuma su ne suka wahalar da annabi tun da can. Da kafirai waɗanda tsantsar kafirci suke, da waɗanda suka zo suka ce sun yi imani da baki, zukatansu ba su yi imani, duk da su aka haɗu aka cutar da musulunci da annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na 24, anna sahabata radiyallahu anhu, sahabbai Allah ya dada su, qaddimu anfusahum, sun gabatar da kawunansu, wa amwalahum, suka gabatar da dukiyoyinsu, fida'an li hadha ad-din, don su fanshi wannan addinin. Wala adalla ala zalika min al-muhajirin alladhina taraku amwalahum fi Makkah. Yace ai babu abin da yafi ƙarfin nuna dalili akan wannan cewa sun yi amfani da dukiyarsu da kawunansu don fansar wannan addini da haɓaka shi da ciyar da shi gaba, babu kamar muhajirai waɗanda suka bar dukiyarsu a garin Makka suka bi annabi, kuɗi suka bari a Makka suka bi annabi. Wa hajaru bi dinihim ila Madina, suka yi hijira da addinin su zuwa Madina. Wa bazzaru nufusahum, suka ba da kansu gaba ɗaya, rakhisatan, ta zamanto rayukansu ma arha take da shi, fi ma'arakati Badar, a wajen yaƙin Badar suka ba da kansu, ma'ana babu wani abu illa suna ganin kawai in sun mutu za su shiga aljanna, na haka suka ba da kansu a haka. Bal inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, ba ma haka ba, annabi sallallahu alaihi wa sallama indama ra'a alata faqrihim ash-shadida, lokacin da annabi ya ga halin da sahabbai muhajirai a yaƙin Badar, ya ga halin talaucin su da suke ciki mai tsanani, sai ya daga hannu sai ya ce ma Allah, Allahumma innahum jiya'un wa at'imhum. Allah, suna jin yunwa, ka ciyar da su. Saboda ya ga yadda suke ciki, kuma ga tarin dukiyarsu amma sun bari a garin Makka, sun barta saboda fansar wannan addini. Wannan yana nuna maka yadda darasi da ya kamata mutane su ɗauka. Duk abin da kai ma addini zai biya ka, Allah zai biya ka. Sannan annabi ya ce wa uratun, ba su da sutura, sun baro kayansu a Makka, faksuhum, Allah kai musu sutura. Haka annabi yake roƙa musu Allah a bagen daga. Wa hufatun, ya ce wasu ko takalma babu, ga zafin rana, ya Allah, fahimilhum, ya Allah ka ɗauke su da abin ɗaukar ka rage musu wannan zafin. Ka dubi waɗannan bayan Allah yadda suka yi wa wannan addini, amma yanzu a samu wani mutum ya zo yana zagin sahabbai. Duba ka gani, ka dubi abin da annabi yake faɗa, Allahumma innahum ji'a, Allah suna jin yunwa, fa at'imhum, ciyar da su. Allah, suturar su ma an ƙwace, suturta su ya Allah. Allah, ba su da takalma a gaban su, ka ɗauke musu zafin rana. Amma wani ya zauna har da rawani saboda rasar kunya, ya rinka zagin sahabbai, yana ɓata su, har ma wasu ya yanke musu hukunci ya kai su wuta, wasu ma sai ya kafirta su. Ya dubi sahabi da girman darajarsa da komai, amma sai wani yanzu a wannan zamanin ya zo ya kafirta shi kuma ya zauna. Za a gamu da Allah. Wa sadaqa Allahu, Allah ya gaskiya, iz yaqulu, lokacin da yake faɗa akan sha'anin waɗannan mu'minai, ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin mu'minai akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah, sun gaskata abin da Allah ya musu alƙawari. Fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda buƙatarsa ta biya, kawai buƙatarsa ta biya, ya fito wajen yaƙin ba shi da sutura, ga zafin rana, ga yunwa, sai aka kashe shi, daga nan sai ya tafi aljanna, buƙatarsa ta biya. Wa minhum, daga cikin su akwai man yantazir, wanda yake sauraro shi kuma mutuwar ta zo ta same shi ya wuce aljanna. Wa ma baddalu tabdila, Allah ya ce ba su canza ba canzawa, abin da Allah nan ya ɗora su akai ba su canza shi ba. Wannan yana koya mana cewa lalle za mu ba mu wannan addini din gudumawa da dukiyarmu da duk abin da muke da shi. Ƙarshen ta shine Allah ya yi mana sakamako da aljanna. Kada ka yi ma kanka rowa, ka ƙi taimakon addinin don kana jin wani abu daban.
Ka miƙa al'amarin zuwa ga Allah, kuma Allah zai maka mafita. Darasi na 25 shine alwafa'u bil ahad min sifatil mu'minin. Cika alkawari yana daga cikin sifar muminai bayin Allah. Waqad hassallahu wa rasuluhu alaihima. Allah ya kwadaitar da manzansa duk sun kwadaitar akan wannan. Wa qad daraba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama mathalan li ashabi. Allah ya buga misali, ai manzo Allah ya ba da misali ga sahabbansa, inda ma qala Huzaifa ibn al-Yaman, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ba da labari, ya ce akhazna kuffaru Quraish faqalu innakum turiduna Muhammad, fa qulna ma nuridu illa al-Madina, fa akhadhu minna ahada Allah wa mithaqahu lanansarifanna ila al-Madina ولا نقاتل معهم. فأتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرناه الخبر فقال انصرف. Wato sun yi musu alkawari cewa idan suka zo ba za su yaƙi ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan ba su yi wannan ba, to kafirai za su kashe su akan hanyar su da aka kama su. Sai suka yi musu alkawari idan sun zo ba za su taimaki Annabi wajen su yaƙe su ba, su yaƙi kafiran ba. Wannan alkawari ne aiko. Amma da suka zo wajen Annabi suka ba mu Annabi labari cewa fa ya Rasulallah, sun tsare mu kuma muka yi alkawari da su, suka bar mu akan mu in mun zo ba za mu yaƙe su ba. Annabi ya ce ku juya ku zauna ku cika musu alkawari. Kaga yanzu tun da kai ka kuɓuta daga hannunsu, wata gida ka ce arnan banza kawai, sai ka saba alkawari, to sai Allah ya ɗora su kuma akan ka. Wallahi shine matsalar. Duk yadda kai makafiri alkawari ka saba masa, sai Allah ya ɗora shi akan ka. Shi yasa yanzu kake ganin kafirai da yawa suna cin nasara akan musulmai saboda warware alkawari da ake. Zai ci nasara akan ka saboda baka cika masa alkawari ba. Annabi ya ce ku cika musu alkawari, ya ajiye su kawai. An gane? Muna neman taimako a wajen shi Allah a kansu, Allah kuma zai taimake mu a kansu. Na 26 shine hirsul kuffari ala haya. Duk inda ka samu kafiri ya fi musulmi kwaɗayin rayuwa, baya so ya mutu, saboda suna son duniya, suna son rayuwa. Duk abin da zai taɓa rayuwarsu ba sa so. Shi yasa Qur'ani yake cewa wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min allazina ashraku. Zaka same su waɗannan kafiran sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Haka nan daga cikin waɗanda suke mushrikai masu bautata ba wani Allah, su ma suna da kwaɗayi na rayuwa. Yawaddu ahaduhum law yu'ammar alfa sana. Ɗayansu yana burin da dai zai rayu shekara 1000 bai mutu ba. Allah ya ce idan mun baka ma shekara 1000 ɗin, je ka, wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab, ba za a nisanta ka daga azaba ba. Shekara 1000 kuma za ta ƙare, za kuma ka mutu. Wallahu basirun bima ya'malun. Allah mai gani ne da abin da bayi suke aikatawa. Walizalik, saboda haka ya zama wajibi cewa ita wannan rayuwa ka sani ko ma menene ajalinka idan ya zo babu yadda za a yi a ƙara ma, in dai lokaci ya yi. Komin dabarar ka sai ka tafi, duk yadda za ka yi sai ka tafi, babu yadda ka iya. Don haka kawai ɗan adam sallama ma Allah ya kamata yi. Darasi na 27 shine anna ba'd al-kuffar lahum mawaqifun azima nasaru fiha al-islam wal muslimin, ka halil Bukhturi bin Hisham, fa innahu kana akaffu al-qaumi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. An samu kuma wasu kafirai su kuma da suka ba mu Annabi kariya. Su ba su musulunta ba, amma su sun ba shi kariya. Akwai wani wanda ake kira Bukhturi bin Hisham, ya kasance yana tsare wasu mutane daga barin Annabi. Ya san in ya bar su za su iya fada ma Annabi, sai ya tsare su.
To kun ga yadda Allah yake, hatta makiyinka in Allah ya ga dama sai ya amfani da shi wajen kare ka. Amma sai ka bi Allah kai, sai ka zama mai alkawari, sai ka zama to mai amana, sai ka zama mai gaskiya. Wannan annabi ya samu wannan a Makka da kafiran Makka. Wa kana la yu'zihi wa la yuballighuhu anhu shay'un yakrahu. Ya kasance baya cutar da annabi, kuma duk wani abin da zai cutar da annabi wanda baya so, to ba zai bari ya isa ga annabin ba. An gane? Wannan yana nuna maka cewa in Allah ya ga dama sai ya sa maƙiyinka ya baka kariya. Wannan na Allah ne, don haka a riƙe shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Abu na 28, irsalul Bashir li yukhbira bil khabar sar. An aiki wani da ake kira Bashir domin ya nemo labari na yaya kafiran nan suke, a ina suka kwana, mai ake ciki, mai kaga kenan kamar annabi yana tare da masu leƙa masa a gano wani asiri na daban. Wannan ba laifi ba ne. An gane ko? To shi ma wannan kenan yana iya nuna cewa idan wani abu ya faru, za a iya saka waɗanda za su zamanto nemo labari. An samu wani irin su Zaid ibn Harisa da dai sauransu waɗanda aka saka. Abu na 29, anna min hikmatillahi ta'ala annahu qad yazillu al-kuffaru bil qatl. Daga cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala maɗaukaki, shi yake kaskantar da kafirai ta hanyar kisa, ya tattara su ya kawo su inda za a kashe su, kuma hakan ya faru. Tunda fitowar annabi bai fito don yaƙi ba, kuma kwata-kwata su 300 ne da wani abu, amma Allah da ya tashi ya tattaro manya-manyan garin Makka kafiran su 1000 da wani abu, ya zo kuma ya saka su a nan aka kakkashe su. Wannan hikimar Allah ce, wanda su suka shirya yaƙin, shi annabi bai ma shirya abun ba. Hikima ce ta Allah da yake son ya tabbatar da ita, kuma hakan yayi, ya kaskantar da kafirai saboda kashe wasu da aka. Wasu su kuma suka wayi gari suka zamanto usara ala aidil muslimin, suka zamanto bayi a hannun musulmai. Wa zalika ma hasala fi ghazwati Badar. Wannan shine abin da ya faru a yaƙin Badar. Faqad qatalu, wato abin nan, qatala 70 min al-mushrikin. Wasu mutum 70 manya-manya daga cikin mushrikai aka kashe su. Wa asra 70, akwai wasu bayi kuma 70 su ma an kama su. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yu'azzibuhumullahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Allah ce qatiluhum yu'azzibuhumullah, ku yaƙe su, Allah ne zai musu azaba ba ku ba. Ku ku zama sanadi kawai, ku fito ku je yaƙin. Yu'azzibuhumullahu, Allah zai azabtar da su bi aidikum, da hannunku. Hannunku Allah zai ɗauka ya mai da shi azaba a kansu. Wa yukhzihim, kuma zai tozarta su. Wa yansurkum, zai taimake ku, alaihim, a kansu. Wa yashfi sudura qaumin mu'minin, damuwar da mutane suke da shi mu'minai a kirazansu, na an kore su a gidajensu, na an bar sun baro dukiyoyinsu, sun zo sun shiga wannan hali. Ku yi yaƙi ne, zan ɗauki hannayenku in azabtar da su, in tozarta kafiran, sannan in cire muku wannan damuwa ta kirazanku da ta dame ku. A nan ne zamanto qutila 70 min al-mushrikin, an kashe 70 daga cikin mushrikai. Wa usriya 70, an kama bayi guda 70. Darasi na 30, wanda shine na ƙarshe a cikin waɗannan, annal ghadara, yaudara, kana da ji ko, wal khiyana, da ha'inci, min sifatil kuffar, sifa ce ta kafirai. Duk wanda ya rataya ma kansa wannan sifar, ya ɗauki sifar kafirai ya saka ma kansa. Ka zo ka yaudari mutane, za ka yi musu kaza, za ka yi musu kaza, za ka yi musu kaza. Daga ka samu kazan kuma ka fara ha'inci, sifar kafirai ka ɗora ma kanka.
Kafiri yake yaudara, kuma kafiri yake da siffar warware alkawari, kuma kafiri yake da siffa irin ta yaudara, irin ta ha'inci. Wazalika, wannan ya faru a yaƙin Badar. Saboda haka mutum ya sama ma kansa siffa ta gari a madadin ya zamanto yana da siffa irin ta munafurci. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikewan yake cewa, zalika bima qaddamat aydikum. Wannan kashe ku da aka ku kafirai, da wannan azaba da mala'iku da muka turo a Badar, da duk abin da ya faru na a kashe ku, a ja gawarka a jefa a ramin rijiya, duk waɗannan abubuwan da muka yi saboda abin da hannunku ya gabatar da shi. Kuma Allah ya ce mu ba mu zalunce ku ba, ba zaluncin da muka yi, in ji Allah. Kuma babu tsofa ne na zalunci a wajen Allah. Wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Allah bai zamanto wato mai zalunta ba ga bayinsa. Shi yasa ma a cikin hadisul qudusi yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a kaina, waja'altuhu bainakum muharraman, a tsakaninku na sanya zaluncin ya zamanto haram, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, duk fa abin da kuka gani ayyukanku ne, na kiyaye su, na rubuta su, na ajiye su, na ajiye muku su. Faman wajada khairan falyahmadillah, wanda ya samu alheri ya gode ma Allah. Waman wajada ghaira zalik, wanda ya samu wani haka ba hakan ba, ka je takardarka ta aiki sai kaga ba alheri a ciki, Allah ya ce fala yalumanna illa nafsuhu, kar ya zarge mu, ya zargi kansa kawai. Kana tuna cuku-cukun da kake yi a wannan duniyar da ciwa-ciwa, kana tuna yaudarar da kake yi, kana tuna ha'incin da kake ginawa. Na rantse da Allah za ka gamu da shi a cike ranar tashin alkiyama. Kuma kar ka zargi kowa, wallahi ka zargi kanka da kanka. Ya ku bayin Allah, ƙarshen wannan yaƙi yana tuna mana dole ne mu nisanci zalunci, zaluntar ƴan uwa, mu nisanci dukkan wani abu na yaudara da ha'inci wanda ɗan adam zai je ya tarar. Za ga mutum ya shirya zalunci ko yaudara, ya ce ai mun zurma shi. Kai ne ka zurmu a lokacin, ba shi ba. Dan ka haɗa wata yaudara ka cuci mutum, ka ce wai ka gama da shi. A'a, ka gama da kanka ne. Amma shi yanzu sakamako ma yake jira a gurin Allah wanda zai kwata masa a wurinka. Zai ga mutum wai yayi cuta amma wai yana murna, ya je yana dariya, a ai mun gama da shi. A ka gama da kanka ne wallahi, ka cuci kanka ne da kanka, ka cuci kanka da kanka. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin hadisul qudusi, duk abin da ka gani a takaddar aikin ka gobe kiyama, to kar ka zargi kowa, ka zargi kanka da kanka. Wanda ya ga alheri kuma, to ba wai ya yaba ma kansa ne ya ta kirari da alfahari ba, ka gode ma Allah, saboda babu dabara, babu ƙarfi, haka Allah ya ga dama ka zamanto nagartaccen mutum. To sai ka ta gode ma Allah kuma ka ci gaba da aikata aiki nagartacce. Allah ya taimake mu. Gobe za mu tashi akan kadabi ali fir'auna. Kuma dai an san dai ba a Badar ba ne wannan ko? Yanzu sai dai mu koma ƙasar Misira. An bar Madina, za a yi Misira. Can za mu tattara mu koma mu ji yadda shi kuma Fir'auna yake a can. Allah ka tsare mu da hali irin nasu. Eh, Allah ka shiryar da mu. Na'am, faddal. Na'am. Akwai sanarwa ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ɗazu aka sanar, insha Allah gobe duk wani mai shirin yin.